Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanka da wannan lokaci mai kallo da sauraro a daidai wannan gabar. Ya bayan saduwa, za ka ga kamar tun da lokaci na ƙarshe da ka gani bani da wannan gashin, amma gashi yanzu har gashi ya taru a kaina ko abubuwa sai a hankali. Kwana biyu daga sassa daban-daban mutane sun turo saƙonni daga masu cikiya na sai masu tambaya na ya kwanan zancen yake ne kam ina na shiga. Tashi faɗin ne da yawa. Ana ta gwagwarmaya, ana haɗa nan a haɗa can, duk dai ba abin da ba a yi don ganin cewar an samu an tsira da mutunci. Abin da ake ta ƙoƙarin yi kenan kullum. Kuma ka san irin wannan al'amari da kullum ake zuba ba a kwashewa, dama sai a hankali, dole sai an tattaro nan da can ɗin an haɗa kafin kuma a kawo nan ɗin a baka abin da kake buƙata. Duba da cewar nan zuba kawai ake, babu wani kwasa, abubuwan sai a hankali. Babu yadda za a yi na tara magoya ba har mutum sama da 3,000 kuma in bayyana cewar ba ni da wani abu da zan iya ba su a koda yaushe. Ai ko dan waɗannan mutane ma da Allah ya bani, dole in dage dan ganin cewar duk abin da na samu na tattaro na haɗa in zo in kawo dan ganin cewar na ba su abin da suke buƙata a daidai wannan lokaci. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Gwagwarmaya na rayuwa ne sai a hankali, faman yau daban na gobe daban, haka dai ana nan ana tafiya, kuma insha Allah a haka za a tsira. Sai dai mu gode wa Allah, mu ci gaba da sallah da salati, muna kuma iya ƙoƙarin mu dangane da abubuwan da muka sa a gaba. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ana nan ana ci gaba da gwagwarmaya, yayin da a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ma dai har yanzu kamar da sauran bayani a wannan ɓangare. Duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da alama kamar ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, amma duk da haka ita ma tana nan tana tuntuɓe kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take yi. Kazalika a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko dai kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba bata zo da wasa ba kamar yadda ta saba irin wannan mataki a kowane kaka, tana ba da mamaki kowace ƙungiya ne take binta a saman teburi, kuma da alama ta tashi ba da mamaki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Mu faru daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin mu dubi karawan Arsenal da Manchester City yadda ya gudana. Mu faru daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda muka ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ta bi ta har gida filin wasa na Stamford Bridge ta doke ta da ci 2-0. Kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kenan wasanni biyar a jere ba tare da ta samu nasara a ko wasa guda ba a cikin jerin waɗannan wasanni ƙarƙashin jagorancin sabon mai horaswa Frank Lampard. Kowa doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yake. Shi yasa lokacin da mai ƙungiyar ta Chelsea ta sallami mai horaswa Graham Potter nake ban fahimci wannan bayani ba ko kaɗan. Babu yadda za a yi ka sallami Graham Potter ka kawo Frank Lampard. Babu yadda za a yi wai mutum ya yi tunanin cewar saboda akwai wani ma'amala tsakanin magoya baya da ƙungiyar mahukuntanta, babu fahimta mai kyau, wai a da tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, tsohon 'yan wasan ƙungiyar, don ganin cewar ya zo ya inganta abubuwa a cikin togar an samu abin da ake buƙata. Bayanin guda ɗaya shine abin da na sani ni, abin da na fahimta a ƙwallo. Bayani shine nasara ne ke kawo fahimta tsakanin mahukunta da magoya baya a cikin kowace ƙungiya. Chelsea ba ta samun nasara. Frank Lampard ba nasara ya kawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Kai har gara ma zaman Graham Potter ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da irin wannan gwagwarmaya da ƙungiyar ta Chelsea take ci gaba da yi a daidai wannan lokaci. Idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar, ba za ka iya cewa ga abu ɗaya da ƙungiyar ta tasa a gaba take son cimma ba a daidai wannan lokaci. Kawai tana taka wasa ne kara zube, babu wani shiri da mai horaswa Frank Lampard yake da shi don ganin cewa ya inganta tawagar. Ga jerin 'yan wasa an cefano daga sassa daban-daban. Za ka iya cewar ƙungiyar ta Chelsea ba ta da wani ɗan wasa guda ɗaya wanda za ta iya kallo ta saka shi a gurbin lamba 4. Ba ta da ɗan wasan da za ta iya kallo mai nagarta a cikin tawagar wanda za ta iya sanya a matsayin a gurbin lamba 9. Amma bayani shine 'yan wasa da take da shi ya kamata a ce mai horaswan da ta ɗauko mai horaswa ne mai nagarta wanda zai san hanyoyin da zai bi don ganin cewar akalla ya tsirantar da Chelsea zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Frank Lampard da alama dai a daidai wannan lokaci babu wani abin kirki da Chelsea za ta yi tabuka a ƙarƙashin jagorancinsa, duba da cewar wasannin da suka rage ma kaɗan ne kafin a ƙarƙare wannan kakar wasa. Magoya bayan Chelsea kan sun san cewar fa yanzu wannan kakar ta riga da ta ƙare. Kawai dai sai dai su ci gaba da fafutuka don ganin cewar akalla sun cimma burinsu na wato makalewa ba kafa su dangana wata gasa karama ba a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, duk da cewar suna mataki mai kyau in ka dubi wannan al'amari, kuma suna da maki 39. Kaga babu wata ƙungiya mai irin wannan maki da ta taɓa dangana gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, wato Championship. Tsiran da ƙungiyar ta Chelsea take kenan. Amma idan har Crystal Palace ta samu nasara ɗaya fiye da Chelsea nan gaba, Za ta zarce ƙungiyar ta Chelsea. Chelsea a feji na biyu ma za ta koma mataki na biyu, mataki na 12 kenan a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta Chelsea, wanda bayanai na ci gaba da kai ka daga sassa daban-daban dangane da sabon mai horaswa da take shirin ɗauka, inda bayanai suka nuna cewar watakila kafin wato ƙarshen mako ko kuma sabon mako da za mu shiga, Chelsea za ta tabbatar da ɗaukan mai horaswa Mauricio Pochettino don ganin cewar ya mai gurbin Frank Lampard a matsayin mai horaswa na dindindin. Mauricio Pochettino dai Chelsea ta kwana biyu tana zawarcinsa, yayin da mai horaswan a daidai wannan lokaci bayan watsi da ta yi da ya daga sassa daban-daban, har su bayanai masu ka nuna cewar har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta shiga zawarcinsa, amma mai horaswan yake amincewa da Real Madrid saboda yana dakon wannan aiki na Chelsea. Kuma gashi yanzu ƙungiyar ta Chelsea ta kama masa kura, kuma ya amince. Ana nan ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ana sa ran nan ba da jima ba Chelsea da ƙungiyar da wato ɓangaren mai horoswa Mauricio Pochettino za su kulle yarjejeniya don ganin Pochettino ya karɓa aiki a ƙungiyar ta Chelsea a farkon kakan wasa mai kama. Bayanin shine mai horoswa Mauricio Pochettino mai horoswa ne wanda dama shi ba a hayaniya da shi, duk abin da mahukunta suka ce haka ne, ba za su samu matsalar da suka samu tsakaninsa da wato shi Todd Boehly da kuma tsohon mai horas da 'yan wasan Chelsea Thomas Tuchel ba. Duk abin da ka ba mai horaswa Mauricio Pochettino ba zai musu ba, zai karɓa, zai aiki da shi. Mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, iyalan Glazer, sun so yin aiki da Pochettino saboda sun san cewar shi ba dan hayaniya ba irin su Jose Mourinho da kuma Erik ten Hag wanda suke bukatan a ba su abin da suke so. Za dai mu jira mu gani dangane da ƙungiyar ta wato Chelsea da kuma mai horaswa Mauricio Pochettino a daidai wannan gabar da yunkurin da wato jerin ƙungiyar suke ci gaba da dan ganin sun inganta abubuwa a 'yan wato shekaru masu zuwa. Za dai mu jira mu gani. Kazalika a ɗayan ɓangaren kwa, Liverpool tana nan tana ci gaba da fafutuka don ganin ta samu tikitin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa, amma fa akwai aiki a gabanta don gaskiya Newcastle United ta farfado, wanda take shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a wato ranar Alhamis mai zuwa. Kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma dai ta samu nasara a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United har da ci 2-1, duk da cewar West Ham ɗin ta samu nasarar zira ƙwallo a farko ta dan wasanta Lucas Paqueta, amma sai dai dan wasa Cody Gakpo ya warware wannan ƙwallo kafin Joel Matip ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool ta kwashi maki uku, yayin da take ta hankuro don ganin cewar akalla ta samu ta dangana wata gasa a nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa. Jerin kungiyoyi guda huɗu dai har yanzu ana buƙatar kungiyoyi biyu ne, ga Manchester United, ga Newcastle United, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur wanda yanzu kan gwagwarmaya mata yawa. Mai horas wanda na riƙon ƙwarya ma ta kore shi taka wani. Stellini an sallame shi bayan dukan da ƙungiyar ta Tottenham ta sha da ci 6-1 a karawa da Newcastle United. Ga Ryan Mason wanda shine zai tunkari karawan ƙungiyar ta Tottenham da Manchester United. Dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United wanda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton a karawan da za su yi a wato gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Idan har Newcastle ta samu nasara, duk abin da ya faru a karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham riba ne a gare ta. Wala'alla Manchester United ta yi nasara, wala'alla ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta yi nasara, kuma mene din ita za ta ci riba. Ko can jaras aka ita ta samu nasara, riba ta ji. Dama ga Newcastle United a daidai wannan lokaci don ganin cewar ta ƙara tazara da ke tsakaninta da Manchester United, duk da cewar Manchester United tana da kwanton wasa a hannunta a daidai wannan lokaci a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila akan Newcastle United. Za mu jira mu gani. Karawar United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham Hotspur, wannan wasa ne wanda fa akwai alamomin tambaya daga sassa daban-daban akan wannan karawa. Tottenham gwagwarmaya take a daidai wannan lokaci, amma duk da haka kada ka manta tana da wani mashahurin dan wasa Harry Kane wanda yake zira kwallaye hankalinsa a kwance. Tuni ya zira kwallaye 26 a wannan kakar. Manchester United kuma idan ka dubi jerin gwagwarmaya da ta yi a wannan kakar, duk jerin kungiyoyi manya-manya a gasar Premier idan har ta fita wajen gida ta je karawa da su tana gwagwarmaya. Arsenal ta doke ta a Emirates ci 3-2. City ta doke ta a filin wasa na Etihad ci 6-3. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta doke Manchester United ci 2-0 a filin wasa na St James. Ga karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ci 7-0. Haka gwagwarmayar da yawa gaskiya. Za dai ta je filin wasa na Tottenham a daidai wannan lokaci, kuma za mu jira mu ga shirin mai horaswa Erik ten Hag dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Watakila Bruno Fernandes ka iya rasa wannan karawa saboda rauni da ya samu a karawar United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, wanda tuni ƙungiyar ta Manchester United kamar da ka sani ta tabbatar da gurbinta da fafata wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, karan farko wasan hamayya na birnin Manchester a wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin FA tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City.
Ranar 3 ga watan Yuli za mu jira mu ga wannan karawa. Amma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila shine abin da muka sa a gaba halin yanzu. Manchester City ta ja Arsenal gida, ta casa ta, ta mata dukan wa na kama, ta niƙa ta, ta mata abin da ta ga dama, ta mata kace-kace a filin wasa na wato Etihad din, yayin da jerin ƙungiyoyin guda biyu ke neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma wannan karawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta nuna wa Arsenal bambanci, ta gwada mata cewar fa mu ba sa'anninku ba ne, kawai ku yaran mu ne har yanzu, amma kun yi ƙoƙari fafutukan da kuka yi kawo wannan mataki. Idan ka dubi yadda wannan wasa ya gudana gaba ɗaya, daga irin salo da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi amfani da shi na taka wasa, daga irin yanayin yadda wasanni suka gudana, da kuma yanayin irin yadda 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City suka zira kwallaye, za ka ga kawai akwai babban bambanci tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, saboda da sauran ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake. Arsenal a wannan karawa ƙungiyar ta Manchester City daga ƙwallon farko da Kevin De Bruyne zira, ka dubi yadda ya ɗebi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal hankalinsa a kwance, ya kai su har gaban raga kuma ya zira wannan ƙwallo. Shi karan kansa Ramsdale bai yi tunanin Kevin De Bruyne ma zai ɗauki wannan ƙwallo daga wannan wuri ba, kawai ya dake ta ƙwallo a raga. Kafin hutun rabin lokaci John Stones ya ƙara ƙwallo ya dasa ta daka. Bayan hutun rabin lokaci Kevin De Bruyne ya ƙara ƙwallo, kafin kuma ɗan wasa wato Erling Braut Haaland shi ma ya zo nuna iyakar iyawansa. Duk da cewar ɗan wasa wato Rob Holding ya warware ƙwallo ɗaya ƙungiyar ta Arsenal, amma duk da haka dai hakarsa bata cimma ruwa ba. Kevin De Bruyne ya yi abin da yake so a wannan kara kamar yadda jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City suka yi abin da suke so. Idan ka dubi yadda suke fito da ƙwallo daga baya suna shafa ta, inda suke kai ta gaba, kasancewar fa waɗannan baya suka fara abin nan ba kuma ba jiya ba, sun kwana biyu a harkar nan, sun san kwanan zancen, kuma 'yan wasan sun san matakin fafata wasa a cikin matsin lamba, shi yasa hankalinsu za ka gama a kwance ke, ba su ma damu ba. Kawai murzali da suke hankali kwance, su buga nan su buga can, kawai su zara ƙwallo, shine abin da jerin 'yan wasan Manchester City suke a daidai wannan lokaci. Mun kwana biyu muna jiran ƙungiyar ta Manchester City ta shiga irin wannan mataki, kuma gashi yanzu ta shiga. 'Yan wasan ta kawai abin da ake buƙata suke yi, ba sa ma tunani biyu ko uku, kawai suna yin abin da mai horaswa Pep Guardiola ke buƙata ne a daidai wannan gabar. Lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ta Manchester City ma ta rashin nasara, in ka ce zaka tuna aiki ne zai dame ka. Ta lashe kusan wasanni 11 kenan a jere a daidai wannan lokaci. Gashi tana nan tazaran maki biyu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal yanzu a saman teburi da kwanton wasanni biyu a hannun ƙungiyar ta Manchester City. Manchester City ba ita dai a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallo gaskiya. Za mu jira mu ga karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wato in makonni masu zuwa. Wataƙila nan ne za mu sani cewa shin akwai wata ƙungiyar da za ta iya taka Manchester City burki a wannan mataki ko a duba da cewar ta taki Bayern Munich gida da waje a karawan da suka yi a gasar cin kofin zakarun da nahiyar Turai. Za dai mu jira mu ga ƙungiyar ta Manchester City yadda abubuwa za su kasance mata. A gefe guda, Arsenal kuma ta yi gwagwarmaya a daidai wannan lokaci a wannan kakar. Ta yi ƙoƙari ko shakka babu, amma ta zo matakin da ba za ta iya ba da abin da ba ta da shi ba. Raunin dan wasa William Saliba babban gibi ne a cikin togar Arsenal. Rashin dan wasa Takehiro Tomiyasu babban gurbi ne a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda mai cike shi fa ya shirya. Dan wasa Rob Holding ba zai iya cike wannan gurbi ba. Amma bayani na gaskiya da zan ga maka nan shine ko da Saliba ko da Tomiyasu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City mai taka mata birki sai ya shirya. Erling Braut Haaland damammakin da ya barin su ma kadai da a ci ya zira ko biyu daga ciki ne da yanzu wani labari daban muke yi. Kaga duk da haka Manchester City da zira kwallaye huɗu a ragan ƙungiyar ta Arsenal. Kai, City fa sun fito sun buga ƙwallo kawai sun dukufa ka'in da nayin. Arsenal ba ta da wani martani da za ta iya mayarwa a daidai wannan mataki. Wannan duka ne wanda ya kamata ya dawo da cikin 'yan wasan Arsenal din cikin hankalinsu, duba da irin gugurmin da suka 'yan makon da suka gabata. Dama a cikin takardun ƙungiyar ta Arsenal a shirye-shiryensu shine a wannan kaka za su cimma burinsu na dangana gasar cin kofin zakaru. A kakan wasa mai zuwa sai su fafutukan neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dai gashi sun kai ga wannan mataki. Ina ga ko da Manchester City ta lashe wannan kofi a wannan kakar ba abin su ji haushi ba ne ko ba abin ya sa su kuka ba ne, a'a matakin su ne bai kai ba da dan sauransu. Idan suka ƙara kwaskwarima a tawagan suka dawo, watakila sa iya tunkarar ƙungiyar ta Manchester City dan ganin sun lashe wannan kofi. Amma bayani na gaskiya shine Pep Guardiola da tawagarsa baya su a ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Arsenal sai dai haƙuri, Manchester City ta yi abin da ta saba. Karawan Arsenal da City yadda ya kasance kenan a daidai wannan gabar, yayin da a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya Real Madrid ta sha duka kamar da ka sani tun a ranar Talata. Barcelona ma doke ta aka yi a daren wato Alhamis karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano.
Saman teburi dai har yanzu ana nan ana ci gaba da tafiya a hankali a hankali a hankali a hankali, amma Barcelona tana nan da tazarar makin ta 10 a daidai wannan gabar. Don haka gasar La Liga ta ƙasar Spaniya babu wani dogon jawabi har yanzu. Amma kwafsawan da Real Madrid take da a ce tana amfani da wannan dama da take samu na nan ma fa mun shiga wani bayani ne daban gaskiya. Da Real Madrid ƙungiya ce wanda a wannan kakar a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya gwagwarmayan yau daban na gobe daban. Za dai mu jira mu gani. Amma gasar cin kofin zakaru tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ake lissafa da ka iya lashe gasar ta cin kofin zakaru ma baki ɗaya daidai wannan gabar. To mai sauraro, a daidai wannan lokaci na ga ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan za a ci gaba da yin haƙuri da mu a yayin da muke yi iya ƙoƙarin mu don ganin cewar mun kama ka abin da kake buƙata. Da gwagwarmayar rayuwa sai a hankali, sai a hankali, sai a hankali. Na gaya maka ana kwasowa daga wani wuri ne ana zuwa a zuba a nan. Abubuwan duk sai ana wato yi mana addu'a dan Allah ya sa mana albarka akan duk abin da muka sa a gaba. A koda yaushe muna godiya da gudunmawarka 100%. Kuma a daidai wannan lokaci da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko ina kake a faɗin duniya.